Da karatun littafinmu na Ar-Rahiq al-Maktum bayan dogon hutu da aka yi tun kafin sallah, da Allah ya yi dai yau an dawo. Yau ɗin ma sai wajen ƙarfe 4 na ce a bada sanarwa za a dawo. Na ga abin zai yi tsawo kuma zai zo ya haɗu da aikin hajji. To muna fata Allah ya ba mu sa'a. Dama mun tsaya a darasi ne na 81. Yau muna a 4 ga watan 6 na musulunci fa, 15, 15 ga watan 11 ko 1444. To muna 15 ga watan 11, watan Zulqa'adati ko Zulqi'i, ƙi'i ko qa'a. Ana yin fata a ce Zulqa'adati ko Zulqi'i. Kafin din zaka iya masa kasara ka ce Zulqi'ida ko Zulqa'ada. Daga ƙa'ada ya ƙa'udu ne, qu'udan yana nufin zama, watan zama. Saboda kafin zuwa musulunci suna yin taro su zauna su tsara yadda za a yi aikin hajji. Sai suka sama watan suna watan Zulqa'adati, watan zama domin tsara aikin hajji. To saboda haka da musulunci sai tabbatar da sunansa akan haka, watan Zulqa'adati, Zulqi'idati, daga shi sai kuma Zulhijja ko Zulhajj. To muna magana akan irin jarima da manyan laifuffuka da munafukai suka yi. Muka koma nan da yana wa shafi na 287, daurul munafiqina qabla gazwati Banil Musdaliki. An ga gurin? Daurul munafiqina, rawar da munafukai suka taka qabla gazwati Banil Musdaliki, kafin yaƙin Banul Musdaliki, irin rawar da munafukai suka taka. Munafukai sun yi so su girgiza musulunci, su tumbuke musulunci ta ciki. Sun yi zagon ƙasa, sun yi kutungwila, sun yi maƙarƙashiya, sun kunno wuta da za ta ruguza musulunci. Allah ya tare ta. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Qaddamna miraran, mun gabatar bisa maimaici, mun maimaita, mun maimaita, anna Abdullahi bin Ubayyin, cewa wannan ra'asul munafiqina Abdullahi bin Ubay bin Salul, kana yakhnaqu wa yahnaqu alal Islam. Yahnaqu, yana da mugun nufi, yana da mugun nufi alal Islam wal musulmi. Shine ma'alan hanaka. In an ce hanaka, kwafa. Kun san kwafa? Menene kwafa? Eh? Jin haushi. Yawa, ka maƙe mutum a ranka kana jin haushin sai ake kira kwafa. To shine ma'alan ya hanaku, yana da kwafa, ma'ana yana sauraron wata musifa ta faɗa wa musulunci da musulmi, zai ji daɗi. In musulunci ya ci gaba, ya yi baƙin ciki. In musulunci ya ci baya, ya farin ciki. Wanda dama shine ainihin munafunci. Shi ake kira annifaqul i'tiqadi, wanda ba a samun sa sai ga munafikin addini. Akwai munafikin rayuwa, akwai munafikin addini. To munafikin addini shine wanda yake jin haushin Allah ko manzansa, ko yake jin haushin saƙon Allah ko na manzansa, ko yake ƙaryata Allah ko yake ƙaryata manzansa, ko yake farin ciki da faɗuwar musulunci, ko yake baƙin ciki da ci gaban musulunci. Wannan shine munafiki irin na aƙida, wanda shine Abdullahi bin Ubay bin Salul yake kai. Wala siyama ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama hanakan shadidan, wato yana da muguwar kwafa mai tsanani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Li'anna al-ausa wal khazraja kanu qad ittafaqu ala siyadatihi. Abin da ya faru, ai shugabanci ne ya jawo masa musifar. San shugabanci ne da san mulki. Kafin zuwa musulunci, da Ausu da Khazraj sun haɗu akan a naɗa shi ya zama sarkin Madina. Har an yi kambin da za a ɗora masa aka, an sa rana.
Da za a naɗa shi ya zama sarkin Madina, sai manzon Allah alaihi salatu wassalam ya shigo Madina. Shigowar Annabi alaihi salatu wassalam Madina sai ta tashi wannan sarautar tasa. Jama'a suka watse suka tafi wajen manzon Allah alaihi salatu wassalam suka watsar da shi. To baƙin cikin bai zama sarki ba, baƙin cikin ba a naɗa masa sarauta ba, shine dalilin gabarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ga Annabi ne baran masa da kujera, da haka sai ya ɗauki gaba ya ɗora wa Annabi alaihi salatu, ya ɗauki gaba ya ɗora wa musulunci. Kun ga shi yasa dama aka ce wato tsananin san mulki yana ɓarawa da mutum addininsa. Mazi ibani ja'iani ursila ala ganami. Annabi alaihi salatu wasallam ce ba a saki kuraye guda biyu mayunwata ba a cikin garke na awaki, bi afsada laha min hirsil mar'i ala mali wa sharaf lidini. Da Allah ya jarabci mutum da son kuɗi da son mulki, to barnar da hakan zai masa a cikin addininsa ya fi barnar da kuraye mayunwata guda biyu za su yi a cikin garken awaki. Inda kai ba Fulatani ne ko ka taɓa zama da Fulani, ka tambaye su, idan kura ta shiga garke ya take wa awaki? Duk kashe su take fa. Ko da ƙwaya ɗaya za ta iya ci, amma duk sai ta fasa cikin waccan, ta yaga bakin waccan, ta karya kafar waccan, duk sai ta lalata awakin gaba ɗaya saboda tsaban mugunta. Amma kuma ba za ta iya wanda za ta ci. Ya kamata ta tarar da awaki 200 za ta iya cinyewa, ta ɗau biyu kawai ta fita. A'a, sai ta kashe garken gaba ɗaya, duk babu, ba sa motsi, sannan ta ja na ja, ta bar na bari. To irin wannan ɓarnar ce Annabi alaihi salatu wasallam ya ce abin da hirsu alal mali wa sharaf, almalu wa sharaf, almalu wa sharaf, rigimar duniya kenan, kuɗi da mulki, kuɗi da mulki, su da fa rigimar duniyar nan. Duk ga ana zubar da jini, ana kashe-kashe, ana waye, fa hirs mali ne wa sharaf, kuɗi ne da mulki. To Allah ya tsare mana imanin mu. Wa kanu yunazzimuna lahul kharaza. Al kharaza shine tsakiya, irin wacce ake sama mai sarauta ko irin kambi da ake ɗora wa sarki. To ana masa shirin tsakiya, ma'ana ana masa shirin ɗora masa kambin sarauta. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya shigo Madina. To kai ga Annabi ka tafi wajen wani, da yanzu da kaga muna ta wannan shirma, ai da Annabi ya tafi ya zami mu aje komai mu tafi wajen Annabi alaihi salatu wasallam. Litawajuhu, domin su ɗora masa kambi. Iz dakhala fihim al-islam, sai musulunci ya shigo. Fasarafahum an ibn Ubay, sai musulunci ya ɗauke hankalinsu, suka yi watsi da wani wa yake wata wani Abdullahi bin Ubay, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kana yara, shi a ganinsa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam allazi istalabahu mulkahu, shi a gurinsa Annabi alaihi salatu wasallam ne ya karɓe masa mulki. Haka shi yasa sai ya ɗauki kwafa, ya ɗauki gaba, ya ɗauki ƙiyayya, ya ɗorawa musulunci da musulmi. Ga irin abin da ya nan, wa qad zahara hanaquhu haza wa taharruquhu منذ بداية الهجرة قبل أن يتظاهر بالإسلام. Yace wani abu ya bayyana, muguwar ƙiyayyarsa ta bayyana da ƙwanƙonar zuciyarsa, jin zafi a zuciyarsa tun farkon hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun kafin ya bayyana shi musulmi ne. Dan bai bayyana shi musulmi ba ne sai da ya ga mulkin ya tafi. To sai ga jama'arsa sun ba Annabi alaihi salatu wasallam. In ya zauna rigima ba shi da jama'a, in kuma ya ce zai faɗa ba zai nasara ba saboda jama'a ta watse. To shi yasa sai ya raba kafa, ya shigo musulunci da kafa ɗaya ɗaya a waje. Idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. La ilaha ula'i wa la ilaha ula. Wa ba'da an tazahara bihi, bayan ya bayyana shi musulmi ne, dan duk abin da ya dinga yi in banda ya bayyana shi musulmi ne da tana ɗau mataki a kansa. Rakiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam marratan ala himarin. Wata rana Annabi alaihi salatu wasallam ya hawo kan jakinsa. Annabi alaihi salatu wasallam yana da tawadu. Wata ranka gan shi akan doki, wata ranka gan shi akan raƙumi, wata ranka gan shi akan alfadari, wata ran kuma ka gan shi akan jaki.
Ma a ce wata ran a ganka a kan keke, wata ran a ganka a mota, wata ran a ganka a babur, wata ran a ganka da ƙafa. Ba abin da ya shafe ka. Kowace rayuwa Allah ya kawo sai a karɓa ita yi. To Annabi alaihi salatu wasalam ya hawo jakinsa mai suna Ufair li ya'uda Sa'ad bin Ubada. Kuma dalilin zuwa unguwar, daga cikin manyan sahabban Annabi alaihi salatu wasalam ne Annabi ya samu labari bai da lafiya, shine ya taso alaihi salatu wasalam ya zo ya duba shi. Famarra bi majalisin, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya wuce ta wata majalisa, irin gurin hira ɗin nan, sukan yi rumfa suna kiranta saƙifa, sai a rufe samanta da itace, sai a zuba karan gado, shikenan sai a zauna a ƙarƙashi ana hira, kamar dai dandamali ko dakali da muke cewa a da, ko teburin mai shayi. Famarra bi majalisin fihi Abdullahi bin Ubay fakhammara bin Ubay anfahu. Ku duba rashin mutunci na Abdullahi bin Ubay bin Salul. Wai Annabi alaihi salatu wasalam ya zo zai wuce akan jakinsa, sai ya rufe hancinsa. Ai kaga ƙarshen wulaƙanci kenan. Annabi da yake tashin ƙanshi, daga nesa ake jiwo ƙanshinsa, guminsa ma ƙanshi yake fitarwa. Wata sahabiya ta ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gumi, sai mu dinga shafewa muna sakawa a kwalba. Aka tambaye ta, tace idan an kawo mana turare muka ɗiga gumin manzon Allah alaihi salatu wasalam a ciki, to in ka sa turaren a jikinka har rigar ta mutu ba zai daina kamshi ba. Amma sai kawai ya toshe hancinsa. Wa qala la tugabbiru alaina, kada ku tayar mana da ƙura, wai kada a buɗe shi da ƙura. Kaji jakin kawai da zai wuce, wai an dame shi da ƙura, an tayar masa da ƙura. Walamma tala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala almajalis alquran, da Annabi alaihi salatu wasallam sai karanta musu alqur'ani, qala ijlis fi baitika wala tu'zina fi majalisina. Sai cewa Annabi alaihi salatu wasallam, ka koma gidanka ka karanta Qur'anin a can, me san ya ji karatun ya je ya ji a can, kada a zo nan gurin a dinga damun mu. Wai ka a zo majalisinsa ana karanta Qur'ani a dame shi. Ga munafunci ya kai inda ya kai, wai ka a dame shi. La tu'zina fi majalisina. Wa haza qabla an yatazahara bil islam. Yace wannan kafin ya gama bayyanar da musuluncinsa ne irin na fili. Walamma tazahara bihi ba'da Badarin, lokacin da ya bayyana shi musulmi ne, amma fa sai da ya ga an yi nasara a yaƙin Badar, lam yazal illa aduwan lillahi wa lirasulihi wa lil mu'minin. Bai gushe ba yana bayyanar da ƙiyayyarsa ga Allah da ƙiyayyarsa ga manzon Allah alaihi salatu wasalam da kuma ƙiyayyarsa ga mu'minai. Walam yakun yufakkiru illa fi tashtitil mujtama al-islami. Ba shi da wani tunani kuma a ransa sai ga ya tarwatsa musulmi, ya kawo rarrabuwa, ya kawo fitina. Bisa musulunci bai yadda ka dinga kawo abin da zai raba kan musulmi ba. Kullum ka dinga yin wa'azi wanda zai haɗa kan musulmi, ba wa'azin da zai raba kansu ba. Ka dinga faɗar kalmomin da za su kawo fahimta tsakanin musulmi, ba wanda za su kawo gaba da ƙiyayya da rigima da ba da baya ba. Daga cikin manya-manyan manufofin addinin musulunci shine wahdatul kalima, a samu kalma ɗaya, ala kalimatu tauhid, akan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Shi yasa nake cewa at-tauhid qabla at-tawahhud. A samu abin bauta ɗaya sai al'umma ta zama ɗaya. Kowa ya cire ai watsi da komai a bautawa Allah shi kadai akan tafarkin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wa tauhini kalimatul islam, sannan ba shi da wani guri sai ga ya raunata kalmar musulunci da Allah ya ce wa kalimatu lahiyal ulya, shi a gurinsa so yake ta dawo sufula. Wa kana yuwali a'da'ahu, yana kuma nuna soyayyarsa ga makiya musulunci. Wanda yana daga cikin wato aqidatul wala wal bara. Su munafikai ba su da aqidatul wala wal bara. Ka so Allah, ka so abin da Allah yake so. Ka so Allah, ka ƙi abin da Allah yake ƙi. Domin a falsafar zance shine masoyin masoyinka masoyinka ne.
Maƙiyin masoyinka maƙiyinka ne, maƙiyin maƙiyinka masoyinka ne. Na? Eh? Maƙiyin masoyinka maƙiyinka ne, maƙiyin maƙiyinka masoyinka ne. To maƙiyin masoyinka fa maƙiyinka ne, masoyin masoyinka masoyinka ne. So da in kana son Allah sai ka so Allah, ka so kuma abin da Allah yake so. Amma ba za ka so Allah kuma kana son abin da Allah yake ƙi ba, ko kuma kana son Allah kuma kana son abin da Allah yake ƙi, ko kana ƙin abin da Allah yake so. Dole in kana son Allah ka so kuma abin da Allah yake so, kuma ka ƙi abin da Allah yake ƙi. Man ahabba lillah wa kariha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Wanda ya so Allah, ya so dan Allah, ya ƙi dan Allah, ya bayar dan Allah, ya hana dan Allah, ya cika imaninsa. La tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Kak kuma ku zo kuna son waɗanda Allah ya fushi da su. Allah ba son su, kai kana son su. La tattakhizu aduwi wa aduwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddati. Kuna nuna soyayya da ƙauna ga waɗanda ba sa son Allah. Da mutum ba son Allah, ko me za a so tare da shi? To aqidatul wala wal bara su munafikai ba su da ita. Su kawai ƴan maslaha ne, su je su so kafirai su ki musulmi. In sun haɗu da kafirai su ce muna tare da ku, in sun haɗu da muminai su ce muna tare da ku. Su maslaha su suke bi. Wa qad tadakhala fi amri Bani Qainuqa kama zakarna. Hakanan kuma ya shiga cikin lamarin Bani Qainuqa lokacin da suka aikata laifin da za a kore su daga Madina, shi ya tsaya musu, ya ta zuga su cewa kan ma su fita daga Madina. Wa kadhalika jaa fi ghazwati Uhud min ash-sharri wal ghadari wat tafariq bayna al-muslimin. Hakanan ya zo akan yaƙin Uhudu, mun san sharrin da muka faɗa ya kukkulla wa musulmi da yaudara da ƙoƙarin raba kan musulmi, abin da ya shafi ya janye mutanensa guda 70 bayan an fito da mutum 70 ko daga cikin 300, mutum 300 ya janye. Manzon Allah alaihi salatu wassalam ya fito da mutum 1,000, ya janye 300 daga ciki. Can kuma kafirai sun fito su 3,000. 3,000. Kafirai sun fito 3,000 ne, su ko musulmi 1,000. To sai ya janye 300 a ciki suka dawo 700. Wa itharatul irtibak wal fawda fi sufufihim bima mada. Hakanan ya motsar da rikicewa da kuma kawo rudu da wargajewa a cikin sahun muminai. Wa kana min shiddati makari hazal munafiq, daga cikin tsananin makircin wannan munafikin, wa khida'ihi bil mu'minin, da kuma yaudararsa ga muminai, annahu kana ba'da tazahur bil islam, ya kasance bayan ya bayyana musulunci a fili, ya qumu kulla juma'atin hina yajlisu rasulullah sallallahu alaihi wasallama lil khutbati. Wato kai munafiki ga surutu, ya iya baki. Wato duk sanda annabi alaihi salatu wasallam ya tashi zai yi huɗuba, fa ya qulu haza rasulullahi baina azharikum, washi zai fara tashi ya fara gabatar da manzon Allah alaihi salatu wasallam. Sai ya ce tashi ya ce ga manzon Allah nan, ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nan, a saurara ku ji. Akramakumullah wa azzakum bi, Allah ya muku karamci ya ɗaukaka ku da aiko manzon Allah. Fansuruhu wa azzaruhu, ku taimake shi ku ƙarfafa shi. Wasu ma'ulahu wa ati'u, ku saurara ku ji. Sun mai jalisu, sai ya zauna. Fa yaqumu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa yakhutubu, sannan annabi alaihi salatu ya tashi ya huɗu ba. Wa kana min wiqahati hazal munafiq, daga cikin wato rashin kunya wannan munafiki, annahu qama fi yawmil juma'ati allati ba'da Uhud, wato ya tashi zai yi irin wannan bambadancin nasa bayan yaƙin Uhudu, ma'artikabihi, bayan kuma bana martakabahu min ash-sharri wal qadari ash-shani, bayan abin da ya tattala ko ya aikata na sharri da yaudara mai tsanani, qama li yaqula ma kana yaquluhu min qabl, ya tashi zai irin wannan bambadancin nasa. Fa akhadha al-muslimuna bi thiyabihi min nawahihi, sai wani ya ci kwalla sai ce zauna zauna, kai fa ka je ka kulla mana makirci, kuma yanzu ka tashi kana wani ga annabi a saurare shi, a saurare shi. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Allah ya ce bai da musuluncin su ba.
Wa qalu lahu ijlis ay adu wallah lasta lizalika bi ahlin, kai baka cancanci wannan matsayin naka ba. Wa qad sana'ata ma sana'ata, bayan kayi abin da kai. Fa kharaja yatakhatta riqaban nas wa huwa yaqul, sai ya fito yana tsatsallaka kafadun mutane yana cewa wallahi laka annama qultu bujran bujran in qumtu ushaddidu amrahu. Sai ce wallahi to ina haka ne na faɗi sharri kenan in an na tashi ina ƙarfafa al'amarinsa. Falaki yahu rajulun min al-ansari bi babil masjid, sai wani ya haɗu da shi a ƙofar masallaci. Fa qala wailaka irji yastaghfiru laka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qala wallahi ma abtagi an yastaghfira li. Sai wani ya tare shi hanya ya ce kaga laifi ka aikata, kuskure kowa yana yi, mu koma mu je ka roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa maka Allah ya maka gafara. Za in ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasuddunahum mustakbirun. Allah ya ce aka ce musu ku zo annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa muku Allah ya yafe muku, lawaw ru'usahum zai ga suna juyar da kansu. Wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum innahum kanu qauman fasiqin. Allah ya ce humul lazina yaquluna, su ne suke cewa la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadu. Su suke cewa a daina taimakon mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuɗi da tattalin arziki, a kada tattalin arzikin su har su watse. Akwai masu wannan aƙida har yanzu suna ga cewa duk abin da ya shafi malanta ko ilimi ko addini a daina saka kuɗi a ciki. Akwai wanda ya taɓa cewa ma da a ɗauki nauyin wa'azi ƙara a tattara kuɗin ɗaukar nauyin wa'azin a je a ciyar da mai jin yunwa, a cika cikin mutum da tuwo ya fi a cika shi da hadisi da ayon alƙur'ani. Akwai wanda ya taɓa faɗa wannan ya ce wa masu ɗaukar nauyin karatuttukanmu da wa'azinmu da ake sa a gidan rediyo asarar kuɗi ake yi, me yasa ba za zo a ciyar da masu jin yunwa ba? A daina wa mutane wa'azi. Har yanzu akwai waɗanda duk abin da ya shafi addini a gurinsu a wulaƙance suke kallonsa. In kowa ya gida mai kyau a unguwa shiru za ka ji, amma da an gana malam sai a ce oh su malam sun ma an fara shi wai shi mai karantar da addini shine ba a so ya ga ci gaba. In kowa ya mota mai kyau da an yi ta malam sai a ce kai malaman nan suna jin daɗi. To wahala kake so su sha? Karwa kalla ko an rubuto wahala cewa an kana malanta sai ka sha wahala. La tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Duk mabiyan annabi sallallahu alaihi suka ce ku karya tattalin arzikin su har su watse. Allah ya ce walillahi khaza'inu samawati wal ard. Taskar sama da taskar ƙasa ta Allah ce. Walakinnal munafiqina la yafqahun. Su fahimci haka ba. Kuma ya quluna la in raja'na ila al Madinati la yukhrijanna al a'azz min hal azal. Su ce in mun koma Madina mu yan gari za mu kori baki. Kaji kuma gorin gari. Shi ma alama ce ta munafunci. Mutum yana zaune da iliminsa da addininsa da basirarsa da zaman lafiya da ci gaba, ya kawo ci gaba a guri, na me za a kira shi bako? Ƙasar duk ba ta Allah ba ce, inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budu. Ƙasa kai taka ce? Kai ma kafin a haife ka ba wani ba ne, mama guje ne a gurin. Shi ma kafin ba ma gujen dabbobi ne da birrai. Saboda haka ba wani wanda zai ma wani gori na addini ko ya masa gori na ƙasa ko gori tattalin arziki. Allah ya ce walillahi al-izzatu wali rasulihi walil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamuna. Izza da buwaya ta Allah ce da manzansa da mu'minai, amma munafikai ba san haka ba. Sun ɗauka izza a wani abu ake samunta daban ba a cikin addinin Allah ba. Da haka Allah yana tona asirin munafikai a wannan guri. Wa kanat lahu tisalatun bi banin nadir yu'amiru ma'ahum diddal muslimin. Kuma yana da alaka da connection da Banu Nadir, kabilan nan da muka ce an kore su a cikin suratul Hashari. Yana ƙulla makirci wa muminai waɗanda suka aiko wa annabi alaihi salatu wasalam wasiƙa suka ce ya zo za su musulunta. Suka shirya mutum shida, kowa da wasasshiyar wuƙa an sa mata guba, cewa idan annabi alaihi salatu wasalam ya zo su haushi da sara. Allah ya sanar da annabi alaihi salatu wasalam, da ya tashi sai ya zo da gayya. Suka ga gayyata yawa, suka ce to a ware mutum 30 30. Wata mata ta aiko ta gaya annabi alaihi salatu wasalam daga can unguwar, duk mun yi bayanin wannan a baya, take gaya masa cewa ga shirin da aka yi. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce to An fasa zaman. Da kuma inda suka ce ya zo za a yi sulhu, da ya zo suka sa wani mutum ya hausa mai jeho masa dutsen niƙa aka, shi ma Allah ya sanar da Annabi alaihi salatu wasalam, shi ma aka fasa zama. Wa qad makaru makarahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makaru tazula minhu aljibal. Hatta qala lahum la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum. Haike cewa munafikai, in an fidda ku za mu fita tare da ku, wa in qutiltum lanansurannakum, in kuma an yaƙe ku za mu taimake ku, har da rantsuwa, amma kuma bai iya aikata hakan ba. Wa kazalika fa'ala huwa wa ashabuhu fi ghazwatil Ahzab. Sannan mun yi bayanin matakin da suka ɗauka a yaƙin Ahzab, wanda shi ma suka gudu, suka dinga tsorata muminai, suka dinga cewa ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gurura, kawai mu yaudaran mu akai. Suna cewa inna buyutana aura, Allah ce ma hiya bi auratin yuriduna illa firara. Suka ce gidajenmu ne ba mu rufe su ba, a ba mu dama mu je gida mu dawo. Kowa ya tafi baya dawowa, duk suka gudu suka bar iya muminai. Hunalika ibtuliyal mu'minun wa zulzilu zilzalan shadida. Ana aka jarabci muminai, aka girgiza girgizawa. Min itharatil qalaq wal ittirab, suka motsar da tsoro da razani da firgici, wa ilqa'ir ru'b wa dahsha fi qulubil mu'minina, suka jefa razani da razana a cikin zukatan muminai. Ma qassahu Allah ta'ala fi suratul Ahzab, wanda Allah ya ba mu labari a suratul Ahzab. Wa idh yaqulu al munafiquna, ka ambata lokacin da munafikai suke cewa wallazina fi qulubihim maradun, da kuma masu ciwo a cikin kirjinsu, a zuciyarsu, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Suka ce ba komai Allah ya mana alkawari ba, ba komai manzansa ya mana alkawari ba, illa gurura, face kawai yaudarar mu akai. Ma'ana da aka ce za mu samu nasara, gashi ba a samu nasara ba. Kaga tun farko ma ba su yi imani ba. Yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu, Allah ya ce har sun ɗauka cewa wannan bataliya bata tafi ba. Wan ya'til ahzabu, idan kuma Ahzab din sun zo, yawaddu law annahum baduna fil a'rab yas'aluna an anba'ikum, ina ma suna nesa suna tambayar labarinku, kada a ritsa da su, su suna wajen gari suna cewa me yake faruwa ne, kai ka je gurin, ban je, to me yake faruwa a gurin, suna tambayar labarinku. In sun ji kun ci nasara su yi bakin ciki, in sun ji musifa ta shafe ku su yi farin ciki. Bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima allazina yattakizuna kafirina awliya min dunil mu'minin ayabtaguna indahum al-izza fa innal izzata lillahi jami'a. Walau kanu fikum, Allah ya ce da suna cikin gari ma, ma qatalu illa qalila, yaƙin ma ba za su yi ba, ba za su shiga cikin ku su taimake ku ba. Bai da anna jami'a da'il islam min al-yahud wal munafiqin wal mushrikin kanu ya'rifuna jayyidan anna sababa galabati al-islam laysa huwa at-tafawuq al-maddi. Mala ya ce tare da sanin cewa dukkan makiyan musulunci tun daga Yahudu da na munafikai da mushrikai sun san cewa musulunci ba wai yayi nasara ba ne saboda yawan makamai. A'a, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Kaɗan sai ta rinjaye da izinin Allah. Wa kasaratu silah wal juyush wal adad, ba wai yawan makami ko yawan bataliya ko yawan adadi ba ne. Wa inna ma sababu huwa al Qayyim wal akhlaq, al qiyam wal akhlaq, al qiyam wal akhlaq. Abin da yasa musulmi suka yi nasara, kyakkyawan hali da kyakkyawar aƙida da kyakkyawan manufa da kyakkyawar zuciya. Sun fi kowa da kyakkyawan hali da kyakkyawar zuciya da kuma kyakkyawan tanadi. Da haka da wannan ne muminai suka tsere da wannan halin da kuma wannan aƙidar. Wal muthul allazi yatamatta'u bihi al-mujtama al-islami, da kuma Kyakkyawan kwatance na amana da gaskiya da cika alkawari da rashin yaudara da tausayi da son juna da afuwa da yafiya da rangwame da kyauta da zuciya da haɗin kai da jarumta da waɗannan halaye masu kyau ne musulmi da kuma aƙidar suke ɗauke da ita mai kyau, suna ɗauke da aƙida mai kyau. To da wannan ne musulmi suka yi nasara, ba wai da yawan makamai ba. Wa kullu ma man yamutu bi silatin ila hadha din, da abin da ke da alaka ta kai tsaye da wannan addinin, wa kanu ya'rifuna anna manba'a hadha al-fayd inma huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam allazi huwa al-masalul a'la. Sun san mabubbugar wannan alherin gaba ɗaya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Ila haddil ijaz, ha abin ya kai matuƙa li hazihi alqiyam, ga waɗannan ɗabi'u masu kyau. Kama arafu ba'da idarati dafatil har hurub ɗilata 5 sinin, haka sun fahimci haka a tsawon shekaru 5 da aka yi ana yaƙi, annal qada ala hadha din wa ahlihi la yumkin, ba zai taɓa yiwa ka zo ƙarshen musulunci ba an ɗari istikhdamu sila, saboda amfani da makami ba za ka iya ƙarar da musulmi ba. Yanzu ai mun fi ƙarfin a ƙarar da mu kuma. Mutum, to wa zai kashe mutum biliyan da miliyan 500? Yanzu ma na gani, yanzu ma nake gani ɗazu cewa ashe mun haura ma 2 biliyan. Kun san haihuwa muke ta yi, yawwa, ta aure ana haihuwa, ai ta tarbiya kuma, ba wai ai ta haihuwa yuyuyu ba. Mun haura 2 biliyan. In ka duba Muslim world population za ka samu mun haura 2 biliyan, iya fa wanda aka sani kenan. To kaga ai musulunci ba yadda za ka iya tumɓuki 2 biliyan a duniya. Kuma 2 biliyan ɗin ba a guri ɗaya suke ba, a ko'ina akwai musulmi, wani gurin da yawa, wani gurin kaɗan. Akwai ƙasashen da zunzurutu zunzurutu musulmi ne zalla, akwai kuma inda musulmi suka fi rinjaye, akwai kuma inda musulmi suke ‘yan kaɗan. Amma duk duniya babu inda babu musulmi, sai dai wani gurin da yawa, wani gurin kaɗan. Amma ko baƙo ne sai ya yi sallah a gurin, sai ya zo ya yi sallah. Saboda haka malam ya ce su sun fahimci cewa ba zai yiwu ba. Faƙarraru an yashannu harban da a'iyatan wasi'atan didda din min nahiyatil akhlaqi wa taqalid. Sai suka ga to abinda za su tunda musulunci ba za a iya cicciɓe shi ba, a kawar da shi da ƙarfin tuwo ba, to bari a lalata ɗabi'un musulmi. Kaga ta nan suka yi nasara, sai suka lalata ɗabi'unmu. Mu ya kamata mu fi kowa gaskiya fa, mu ya kamata mu fi kowa cika alkawari, mu ya kamata mu fi kowa amana, mu ya kamata mu fi kowa adalci. Dan Qur'anin mu cayi inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl inna Allaha ni'ma ya'izukum bi laka sami'an basira. Addinin mu shine addinin adalci, addinin gaskiya, addinin tausayi, addinin rahama, addinin amana, addinin cika alkawari. Amma in sai kaga mu ne ba ma cika alkawari a tsakanin ma, ba ma cika alkawari, balle wanda ba musulmi ba. Amana ta yi karanci, ha'inci ya yawa, zamba ta yi yawa, cin amana yawa, ƙarya ta yi yawa, ha'inci ya yawa a tsakanin al'ummar da aka ce kasi waɗannan ɗabi'un, kamar ma an ce mu yi ne. Waɗanda aka ce kuma mu yin, kamar an ce kan mu yi ne. Waɗanda kuma aka ce mu barin, kamar an ce mu yi ne. Abin mamaki, domin ana yin waɗanda aka ce ka a yin da yawa, har ma wataran sai kaga waɗanda aka ce a yin kuma su ake yi da ƙaranci, kamar an hana waɗannan an sa waɗannan. Shedan abin da aka hana ka sai ya ƙawata maka shi cewa yana da kyau, wanda aka ce ka yi kuma sai ya ƙawata maka shi ka ga bai da kyau. Huffatin nar bishahawat wa huffatin jannatu bil makari. Abinda zai kai ka aljanna sai a nuna maka bai da daɗi ka ƙi, abinda zai kai ka wuta sai a sa maka sha'awarsa sai kai ta yi. Yanzu mai bambancin aure da zina? Zina laifi ne, aure ibada ne, amma duk dai abu ɗaya ake samu a ciki. To me yasa ba za a yi na aure ba sai a je a yi na zina? Kaga da Allah ya haramta zina sai ya halatta aure, da ya haramta giya sai ya haramta lemo. Abubuwan da Allah ya halatta ba za ka iya ƙirga su ba, amma wanda ya haramta za ka iya ƙirga su.
Amma sai ka ga mutum ya fi sha'awar na laifin mara kyan akan mai kyan. Me ya jawo? Shaiɗan ne zai ƙawata maka mara kyan, sannan ya soki mai kyan ya nuna maka yana da wahala. Sai sa ka tashi fa kai ta tsalle, kai ta rawa, kai ta tsalle, kai ta rawa, kai ta daga ƙarfe kana saukewa, amma ba ka iya shafi'i da wuturi ba. Ga mutum a gym yana haka, sauke, amma ba zai iya daga bargonsa ya sallah raka'a biyu da daddare ba. Bargonsa ya masa nauyin ya daga ya tashi ya sallah raka'a biyu, amma sai ya daga kilo kaza ya sauke, kwanjinsa yana ta kaza. Wannan nama ne fa kawai, ba wani abu ba ne. Kana ta gyara nama kana lalata zuciyarka. Bargon nan dai na kanka, mutum yana ji ana as-salatu khairun minan nawm, ba zai iya daga bargonsa ya sallah raka'a biyu kafin asuba ba, sai ya ji nauyi. Amma kuma yazo yana daga ƙarfe yana haka, yana haka, yana kwanjinsa, kwanjinsa yayi ƙarfi, ka gani, amma kasa daga bargonsa ya shafi'i da wuturi. Ko ga mutum ya zauna a kan gado yana ta zubar da hawa yana jiƙa filansa. Wannan hawayen da kake zubarwa a kan fulo, ka tashi ka zubar da shi a gaban Allah mana, ka tashi kai sujjada ka zubar da hawayen, ka ga abu mamaki. Ma ka zo abin duniya ya same ka, kayi tagumi kana ta zubar da hawaye, ga inda ya kamata ka je ka zubar da hawaye can a saurare ka. Shedan ba zai baka wannan shawarar cewa ka je kai sujjada ka zubar da hawaye. Kai sujjada kai awa 5 ma ba mai cewa ka dago, ka ga abin da zai faru. Kai sujjada kawai ka ce Allah ina cikin damuwa, ka tsaya ka jira ka ga abin mamaki. Amma shedan ya ce kai zo kai ta kuka kana tunani, mutum ya haka ya saƙa ya kwanci ya saƙa ga Allah, amma yana ta saƙa maka wai dabarunka da za su fidda kai, bayan ku ka ce la hawla wala quwwata illa billah. Saboda haka wannan duk yana cikin abin da suka ce to bari su yaƙe mu ta ɓangaren halayenmu da ɗabi'unmu, a raba mu da ɗabi'u masu kyau. Wa an yaj'alu shakhsiyatar rasul sallallahu alaihi wasallam awwala hadafin li hazihi di'ayati al-kazibati al-khati'a. Yace sai kuma suka ga to bari su sa annabi alaihi salatu wasalam a gaba da suka, saboda ai musuluncin gabaki ɗaya, gaba ɗaya musulunci kaf da aƙidarsa da ibadarsa da mu'amalarsa da akhlaq ɗinsa duka an gina shi ne akan girmama manzon Allah. Addini ba zai taɓa yiwa ba sai an girmama manzon Allah. Da tauhidin kama Allah ba zai karɓa ba ka girmama manzon Allah. Ibadarka Allah ba zai karɓa ba ka girmama manzon Allah. Halayenka Allah ba zai karɓa ba. Duk abin da kai wa Allah a duniyar nan ba zai karɓa ba sai ka ga girmama manzon Allah. Gaba ɗaya addinin girmama manzon Allah ne. Daga girmama manzon Allah ne kuma ake shiga tauhidi, daga girmama manzon Allah ake imani, duka akan girmama manzon Allah aka gina addinin. Domin wa ya gaya maka tauhidin? Wa ya zo da ibadar? Wa ya zo da mu'amalar? Wa ya zo da akhlaq din? To ana taɓa darajarsa to duk komai ya rushe, har tauhidin duka ya rushe. Dan baka san Allah ɗaya ba ne, baka san Allah za a bauta masa ba sai da manzo Allah ya gaya ma. Baka san la ilaha illallah ba sai ta hannun manzo Allah. Duk ibadar da zaka ba Allah, manzo Allah ne nuna maka yadda ake. To shi yasa munafikai sun fahimci in suka rushe daraja Annabi sallallahu alaihi wasallama to addinin ya rushe. Shi yasa munafikai zaka ga duk sukan su da fitsararsu duk suna yin ta ne akan Annabi alaihi salatu wasallam. Ko yanzu makiya addinin musulunci zaka ga duk abin da suke cillowa Annabi suke nufi. Shi yasa kaga ai Yahudawa, me yasa addinin Yahudawa ya sanyi da na Nasara? Ai sukan annabawa da suka dinga yi, suka dinga jingina musu abubuwa marasa kyau, har sai da mutanen suka wayi gari su ma fa waɗannan mutanen kamar kowa ne. Tunda an ce annabi wane ya kaza, annabi wane ya kaza, amma in kana kan tafi Yahuda za ka yi ta ganin rashin mutunci suna jingina annaba. Saboda haka sai kawai mutane suka watsar da addini. Shi yasa addini kaf ɗinsa la ilaha illallah muhammadun rasulullah, shi kenan, ba ƙari ba rage. Abautawa Allah shi kaɗai yadda manzon Allah ya ce, yadda manzon Allah ya ce haka za a yi addini. Ba wani wanda ya isa ya zo da addini komai ƙanƙantansa a cikin babin aƙida ko ibada ko mu'amala ko akhlaq ba za a karɓa ba sai in ya biyo ta kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa ya ce munafikai suka ɗauki wannan. Alamma kana almunafiquna hum at-tabur al-khamis min sufufil muslimin. Lokacin da munafikai suka zama su ne dango na biyar cikin wato sahun musulmi, wa likaunin sukkanil Madina, ga su kuma mazauna Madina, kana yumkinu lahum al-ittisal bil muslimina wa ibtizaz mashaa'irihim kulla hinin. Suna da iko su sadu da musulmi su kuma wato tarwatsa tunanin musulmi a kowane lokaci.
Tahammala faridatal di'aya haula'il munafiquna ala ra'sihim Ubay bin Ubay. Da aka suka ɗauki wannan aiki na yaɗa jita-jita, su munafikai suka ɗauki yaɗa jita-jita, kuma shi Abdullahi bin Ubay shine cibiyar yaɗa jita-jita, propaganda da jita-jita. To a gidansa ne ma'aikatar yaɗa labaran ƙarya. Duk wani mai sanya yaɗa labarin ƙarya wanda zai kawo rashin zaman lafiya, ko ya kawo ruɗu, ko ya kawo fitina, ko ya kawo tashin hankali, to daga makaranta Abdullahi bin Ubay bin Salul ya karɓo certificate. A nan ya certificate. Duk wanda ba son zaman lafiya, yana son fatashin hankali da fitina tsakanin al'umma, to daga makarantar Ubay bin Salula ya ɗauko certificate ɗinsa. Shi sa ku ga Allah ta'ala yake ta gaya mu ne, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah ka ku rarrabu. Munafikai sai da suka ƙoƙarin cinna wutar da za su raba kan musulmi. In kaga fitintinin da aka haddasa a cikin musulunci, in banda wani addini na Allah ne, da ba raguwa mai sallah yanzu a duniya. In kaga abin da ya faru lokacin Sayyidina Usman, da fitintinin da suka yada lokacin Sayyidina Ali, da abubuwan da suka yi daban-daban a lokuta daban-daban, wani zai ɗauka wannan addinin ba na Allah ba ne ba ma ya ƙare daga nan. Faqad zaharat khuttatuhum hazihi jaliya. Malai ce wannan shirin nasu ya bayyana a fili hina ma tazawwaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi ummil mu'minina Zainab bintu Jahash. Da munafikai so suke wata kissa ta faru ko wani labari ya faru, sai su shiga karkashi su tada fitina. Akwai Larabawa da abu biyu ake shahara kafin zuwa musulunci: alhasab wan nasab. Man anta au Ibnu man anta, shikenan. Kai waye ko kai dan waye. Al'arab bain alhasab wan nasab, kai waye ko kai dan waye, shikenan. In an tashi taro za ce kai waye, to in ba kai ce ni ba kowa ba ya ce to koma baya. Sai ka faɗi wani abu da kai ka zama wani abu, ko kuma ka faɗi babanka wani abu ne, to sai a ce shigo. Da haka wannan shine pass, shine lasin, shine visa, shine boarding pass. In ba ka da shi shikenan, koma da baya. Kai waye ko kai dan waye. To sai musulunci yake so ya rushe al'adar kai waye ko kai dan waye, ya zama a'a, addininka da tauhidinka da aqidarka shine yafi. Inna akramakum indallah atqakum. Wanda yafi girma a wajen Allah, wanda yafi tsoron Allah. Yi na yi bari na bari, da shi ake samun daraja. Addinin mu yi na yi ne bari na bari, if'al wala taf'al. Sai zama a al'ada idan ka ga wani mutum ba kowa ba ne, kai da kake kowa sai kai masa alfarma ya shigo ƙarƙashinka don ya zama kowa. To daga ciki sai kawai ba kai ka haifi mutum ba, amma ka ga ba a girmama shi, sai ka ce ka mai da shi ɗanka, ka yi adoption ɗinsa ya zama ɗanka ta banni. To wannan al'ada ce ake tafiya a kai, duk wanda aka ga ba kowa ba ne sai a shigo da shi tsakanin kowa sai ya zama kowa. To sai Allah yake so ya rushe wannan al'ada cewa kowa a basha inda yake, Allah shi yake ɗaukaka mutane ba don danganuwarsu da wani ko da wata ba. To Zaid bin Haritha yana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Asali hari aka kai garinsu aka kamo shi a matsayin fursunan yaƙi, aka je kasuwa aka sai da shi. Na gaya muku da ana sai da mutane, da an ka je kasuwa kurmin nan zaka tara an kakka samu ana sai da mu. Daga baya shekara 100 da ya wuce da wani abu aka rushe kasuwar bayi, aka ittifaki a duniya a daina sai da mutum, kowace ƙasa ta sa hannu. Da aka dinda kaga ana sai da mutum an karya dokar duniya gaba ɗaya. Wanda musulunci bai yadda a mai da mutum kadara ana sai da shi a kasuwa ba, don za ku ga yadda musulunci ya ta kawo hanyoyin da za a 'yantar da bayi. Fakku raqaba, fatahariru raqaba, fakku raqaba, fatahariru raqaba. Ko Allah kawa laifi cikin kafara sai ya ce fatahariru raqaba. Wajen kisan kai fatahariru raqaba, wajen rantsuwa fatahariru raqaba, wajen zihari fatahariru raqaba. Haka kawai ma ba a komai ba Allah ya ce kai fakku raqaba. Na Aisha da tara kuɗinta da ake bata na albashi, kasancewa ta mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ana bata albashi a daular musulunci. Don ta tara kuɗin sai ta ce tafi kasuwa ka je ka nemi bayi. A ce an samu na guda 1000, ta ce nawa farashin su, in an faɗa sai ta ce ga kuɗin a biya. Sai an tattaro su an zo da ita gidansu.
Sai ta ce ku tafi, na yanta ku fi sabilillah. Duk sai su kalmar shahada. Mai sana'a ya tafi ya kama yi, mai aure ya je, ko an sallame shi yanzu ba an ba shi takardarsa a rubuce shi ɗa ne, yana da certificate ɗinsa na shi ɗa ne, ba wanda zai ƙara sai da shi kuma har duniya ta tashi, ya samu yanci. To saboda haka sai ya zama an kawo shi kasuwa an sai da shi. Sai wannan uwana na Khadija ya gan shi ana siyawa, ya ga yaro mai hankali ana sai da shi, ya siya ya kawo na Khadija. Ita kuma sai ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma manzo Allah sai ya yanta shi, sai ya zama yana aiki a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Iyayensa suka ji labari, suka zo da nufin su zo su fanshe shi. Annabi alaihi salatu sai ce ai ba bawa ba ne a gidan nan, in kuna son ɗanku ya bi ku, ku je ya bi ku, na sallama shi. Ya ce a shi ba inda za shi. Suka ce saboda me? Ya ce saboda wannan gidan ya fiye min gidan babana. Abin da nake samu na kulawa ko iyayena ba za su kula da ni yadda Annabi sallallahu alaihi yake kula. Lokacin ma ba aiko annabta ba. To sai ya zauna a gida Annabi. Wannan abin da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam na fifita Annabi alaihi salatu wasallam akan iyayensa, sai Annabi sai ya kamo hannunsa ya zo gindin Ka'aba ya ce ku shaida Zaidu ya zama ɗana, na zama babansa, zai ci gado na, zan ci gadonsa. Daga nan sai ake kiransa Zaidu bin Muhammad. To wannan al'ada haka ake ta yi. In ka ga yaro a hanya kawai ka ce kai zo, ina babanka? Ya ce babana ya rasu. Kai me? Ya ce maraya ne. To zo na mai da kai ɗana. Shikenan sai ya shiga cikin 'ya'yanka ya ci gado da shi da komai. To kaga 'ya'yan da aka haifa, zaka iya haihuwa ɗa ɗaya a zo a ganka da 100. 99 ina ka samo su? Duk a hanya ka tsinto su. To wannan zai haddasa gaba tsakaninsu da 'ya'yan da ka haifa, su ga cewa kana ta shigo musu da waɗanda ba su san su ba. To sai musulunci yake so ya rushe wannan al'ada, amma ta kanwa za a fara? Zaidu bin Harisa ya ga Zainab bintu Jahash. Zainab bintu Jahash mahaifiyarta Umaima, Umaima abin nan gwaggon Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, yar uwan mahaifiyar haifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Sai sai kuma ta ga Annabi alaihi salatu wasallam yana nema zai aurar da ita ga Zaidu bin Harisa. Ita kuma tana ga kamar ita ba Quraishiya ce, shi kuma maula ne, bawa ne aka yanta shi, darajarta da matsayinta da kimata ya wuce nasa. Amma saboda Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Idan Allah ya ce, Annabi ya ce, to baka da zaɓi. Da aka ta yadda ta aure shi. Sai da aka shekara guda a haka, amma baya jin daɗin auren. Kullum zai kawo karanta ya ce ya Rasulullah, ta mun kaza, ta mun kaza. Ya ce kai ta haƙuri. Ƙarshe sai Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, wannan auren da aka yi tsakanin Zaid bin Harisa da Zainab bintu Jahash zai mutu. Idan ya mutu kuma kai ne zaka auri wannan, domin a rushe waccan al'ada na cewa ɗan da baka haifa ba ɗanka ne. Wani abu yana da nauyi, yana da nauyi, saboda ba a saba gani ba. Kun san akwai abubuwan da yake halal ne a musulunci amma ba ma yi saboda surutu. Kamar misali, me za ka iya kawa? Yanzu wanka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya ya saki matarsa ka aura. Wanka ne, uwan ku ɗaya uban ku ɗaya, sai suka rabu da matarsa, kawai sai ya ji an ɗaura muku aure. Ko abokinka ne kud da kud kullum kuna tare, sai ka saki matarka, kawai sai ka ji shi yana zance, kafin ka aure. Haram ne? Maƙocinka ne saki mata sai ka aure. Halal ne ko haram? To me yasa ba a yi? Dan a zauna. So akwai halal ɗin da surutun yau da gobe ma zai sa ko kana halal ne ma sai kai ta tsoron yi. To wannan abin Allah ta'ala ne ya fara halasta shi a duniya, kuma sai ya zama za a ba da misali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da daga nan ne za a koyi misali. Da haka abin yana da nauyi kuma yana da girma. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya san doka ce ta Allah ya karɓa. Zaid bin Harisa ya saki mata, Allah ta'ala kuma ya daura musu aure da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai munafikai suka ce to kun gani ɗansa ne fa ya auri matar ɗansa. To shine Allah ya saukar da aya ya ce falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha. Allah ya ce to ni ma na ɗaura auren, in akwai wanda isa ya magana yayi. Zawwajnakaha, ba a da buƙatar wali da shaidu da sadaki da sa hannun iyaye. Zawwajnakaha likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. Allah ya ce to ni na ɗaura auren Zainab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin na rushe al'adar da take nuna idan Kai da'awar wannan ɗanka ne, ba haihuwarsa kai ba, ba nono kuka sha tare da shi ba, amma ka mai da shi ɗanka, sannan har kana cewa kuma ba za ka auri matarsa ba, zai auri matarka ba. Allah ce to na rushe wannan al'ada. Ga misali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zawwajnaka. Anna Aisha ita to wannan munafikin sai ya samu wannan ƙofa akan wannan kissa ta auren Zainab. Ita anna Zainaba bi anna hina ma tazawwaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi ummil mu'minina Zainab bint Jahash ba'da an talaqaha Zaid bin Haritha, faqad kana min taqalid al-arab annahum kanu ya'tabiruna al mutanabba mithl al-ibn sulbi. Suna ɗaukan ɗan da kai da awar ɗanka ne daidai yake da ɗan da ka jingina shi gare ka. Ɗan da ka jingina shi gare ka suna ɗaukansa a matsayin kamar ɗanka ne da ka haifa. Wa kanu ya'taqiduna hurmata halilatil mutanabba ala ar-rajul allazi tabannahu. Suna ɗaukan matar wanda aka jingina shi ta hanyar cewa ɗana ne, ko ba kai ka haife shi ba, suna ɗaukansa a matsayin daidai yake da ɗanka da ka haifa. Falamma tazawwaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi Zainab wajada al-munafiquna thulmataini hasaba za'amihim li itharati al-mashagib didda an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan abu ya faru sai munafikai suka samu ƙofa, suke ganin ga ƙofar da za su dinga suka ga Annabi alaihi salatu wasallam. Al'ula anna zawjatahu kanat zawjatun khamisa wal Qur'anu lam yakun azina fi zawaj bi aksara min arba'in niswa, fa kaifa sahha lahu hadha zawaj. Na farko ita Zainab bintu Jahash ita ce mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ta biyar a lissafi. Kuma shi Annabi alaihi salatu wasallam an halasta masa ya auri mace fiye da huɗu. Qur'ani ya tsaye da kowa a huɗu, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi an buɗe masa ƙofa cewa zai iya yin fiye da huɗu. To sai zama daga kan Zainab aka haura hudun, sai munafukai suka samu ƙofa ta farko. الثانية أن زينب كانت زوجة ابنه متبناه، فالزواج بها من أكبر الكبائر حسب تقاليد العرب وأكثر من الدعاية في هذا السبيل. Saboda a gurinsu kuma matsala ta biyu, na gaya muku Zaid bin Harisa manzo Allah ya riƙe shi, shi ya masa auren farko da Umma Aiman Albarakatul Habashiyya, kuma ya masa aure na biyu da Zainab bintu Jahash. To kuma Zainab bintu Jahash aurenta bai shekara guda suka yi kadai, Zaidu ya sake ta, Allah ta'ala ya aurawa Annabi alaihi salatu wasalam ita. To da haka sai munafukai suke ga ai kamar ya auri matar ɗansa, amma fa ɗan da ba shi fa ya haifa ba. Kuma dama al'ada da ake so a rushe kenan, in baka haifi mutum ba sai dai ka taimaka masa kawai, amma ba za ka mai da shi ɗanka na gado ba. Waqtalaqu qasasan wa asatir, suka ƙirƙiri labarai na ƙarya. Faqalu inna Muhammadan ra'aha bagatatan fata'assara bi husniha wa shagafathu hubban wa alaqat bi qalbihi. Suka ta kawo labarai, ya ganta, ya ji yana santa, zuciyarsa ta kama ta, waye da sauransu. Wa alima bi zalika ibnuhu Zaid fa khalla sabilaha li Muhammad. Da haka sai Zaidu ya fahimci haka, sai ya ce ya sake ta domin wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. To wannan duka dai labarai ne ba na gaskiya ba. Wa qad sharu hadhihi ad-di'ayat al-mukhtalaqa nashran baqiyat atharuhu fi kutub at-tafsir wal hadith fi ila hadha zaman. Sun yada ƙarya har yanzu da ragowa irin wannan ƙarerayen a cikin tafan tafsirin da ba sa tace isnadi, wanda ba sa tace ruwayoyi, duk sun ɗebo irin waɗannan wato wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu din. Wa qad atharat tilka ad-di'aya atharan qawiyyan fi sufufi ad-du'afa. Ce wannan kuma yayi tasiri a cikin sahun masu rauni, hatta nazala al-Qur'anu bil ayatil bayyinat, har Qur'ani ya sauka da ayoyi fiha shifa'un lima fi sudur, a cikinta akwai waraka daga abin da ke cikin ƙirji na waswasi. Wa yunbi'u an sa'ati nashr hazihi di'aya, kuma ya ba da labari bisa yadda aka yada wannan ƙarya. Anna Allah haftataha suratul Ahzab bi qawlihi ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqina inna Allaha kana aliman hakima. Yace ya kai wannan annabi, ka ji tsoron Allah, kada ka bi kafirai da munafikai. Allah ya kasance ya tabbata tabbatacce ne, yana da ilimi, yana da hikima.
Wa hazihi isharatun abira, wannan ishara ce wasuwar musaggara li maqtarafahu almunafiquna, da irin wato yadda munafikai suka ƙirƙiri ƙarya qabla gazwati Banil Mustalik, kafin wannan yaƙi. Wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yukabilu kulla hazihi bis sabri wal lini wat talattufi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci wannan da haƙuri da juriya da tausasawa. Wa kana ammatul muslimina yahtarizuna an sharrihim, muminai kuma suna neman tsari daga sharrinsu, suna kiyayewa daga sharrinsu. Aw yatahammalunahu bis sabr, ko suna jurewa da haƙuri. Iz kanu qad arafuhum biftidahihim, domin sun riga sun gane su marratan ba'da ukhra, lokaci bayan lokaci. Hasaba qaulihi ta'ala, awala yarawna, Allah ce shin ba sa gani annahum yuftanuna, cewa ana jarabta su fi kulli amin, a kowace shekara, marratan so ɗaya, aw marratayn ko so biyu, thumma la yatubuna, sannan ba sa tuba, wala hum yadhakkaruna, ko ba sa tintintini. Allah ce ba sa ganin ina jarabta su kuma ba sa la'akari. In Allah ya kawo jarabawa, da samu da rashi duka jaraba ne. In ka samu, Allah yana son ya ji kayi godiya. In ka rasa, Allah yana son ka ji kayi haƙuri. To da rashin haƙurin da rashin godiya shi ya jawo mana matsala. Wani an bashi ya rena, wani ba a bashi ba kuma yana fushi. To da mai fushi da mai renuwa suka haɗu a guri guda, kaga dole a yi ta dambe. Ka gani, inna fi zalika la'ati li kulli sabbarin shakur, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid wa la in sabartum la huwa khairul lis-sabirin. In kun yi haƙuri, haƙuri yana da kyau ga masu yinsa. In kun gode, zan ƙara muku. Amma matsalar duniya kaf abu biyu ne: rashin godiya da rashin haƙuri. Yanzu masu ƙwacen wayan nan ai rashin haƙuri ne. Kaga wani yana da waya sai ka ƙwace. Waye ce kai in aka ƙwace taka zaka ji daɗi? Shi bai yi sana'a ba, bai yi aikin yi ba, kuma ya ganka da waya yana so, sai ya ƙwace. In ka ƙi sai ya caka ma wuƙa akan wayar ka fa, ba fa tasa bace, taka ce ya caka maka wuƙa akan wayar ka in ka ƙi ka saki. Laifi biyu, ba ni wayar ka ko in caka ma wuƙa. Da ka tsaya ma ka tsaya wani ɓata lokaci, sai dai ka ji wuƙa a bayanka ko a cikinka ko a ina ma, tunda a buge suke. In ka ga irin wuƙaƙen da ake karɓa, masu tsini, masu kaifi, masu kaza, iri iri. Yanzu wannan abu ya lalace, suka ɗau bindiga kuma, ai sai dai a rufe garin. Shi yasa wannan musifa ce babba. Bisa in ba sana'a ba ilimi an shiga uku. Ba sana'a ba ilimi ba tarbiyya an shiga uku. Yasa musulunci ya ce iqra'a, sannan ya ce fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. A je kasuwa kuma a je makaranta. Musulunci ya zo ne da a je kasuwa, a je makaranta, aka makalla. A yi karatu, a yi sana'a. Amfanin karatu zai wayan maka da kai, ka gane kai waye, a ina kake, me kake yi, ina za ka, me zai faru. In ka je kasuwa kuma za ka samu abin da za ka ci, ka sha, kai sutura, kai aure, kai sadaka, kai kyauta, kai alheri. Shikenan sai a zauna lafiya. Amma kai ka tafi kasuwa wani ya ki zuwa, kai ka tafi makaranta wani ya ki zuwa, kayo ilimi yana jin haushinka, ka yi sana'a yana jin haushinka, ya biyo ka da wayar ka, sabuwar rigar ka, ya zo ya ƙwace ma. Ya za a zauna lafiya? Shi yasa wasu malaman suke cewa duk wanda ya san ba zai iya haihuwar yaro ya kai shi makaranta ba, ya koya masa sana'a ba, kawai ya tsoke wandonsa. Ko ka daina saduwar, ko ka dinga azulu, ko ka je a juya mahaifan matar. Dan da ka haiho ɗan da zai dame ka, ya dame mu, ya damu ƙasar, ya damu al'umma, ƙara ma a ce ba a haife shi ba. Tunda me amfanin haihuwa? Amfanin haihuwa, ai ku anfusakum ya ce wa ahalikum nara. To ka haifi ɗan da ba za ka iya tsare shi daga wuta ba. Kai kanka baka tsare kanka daga wuta ba, kuma ga ɗanka an ce an ɗora maka nauyin kada ɗanka ya shiga wuta, kada matarka ta shiga wuta. To ya za ka yi ka tsare ɗanka daga wuta? Sai ka koya masa tauhidi da imani da sana'a da aikin yi da sauransu. To kun ga waɗannan abubuwan su ne. So nan za mu kwana, sai mu tashi daurul munafiqina fi gazwati Banil Mustaliq. Wato irin rawar da munafikai suka taka a lokacin yaƙin Banul Mustaliq. Daga nan kuma za mu ji ragowan abubuwan da suka yi a cikin wannan littafi na Ar-Rahiqil Maktum, darasi na 80 kenan da biyu.